To fa babban magana, daga aure sai kuma sabon abu ya ɓullo. Shin kun san me yake faruwa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira? Sanin kanku ne cewa a cikin satin nan da ya wuce aka yi ɗaurin auren Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, wanda shi kanshi auren ba da shiri aka yi shi ba, domin an je ne domin a sa rana, sai kuma kwatsam aka ce to a ɗaura aure a take a wajen. To duka dai bayan an gama wannan, jama'a da dama har ma suka sa masa albarka akan wannan aure nasu. To shi dai ango Dauda Kahutu Rarara bai ma gama cin amarcin nasa ga baki ɗaya ba, sai kuma wani cece kuce ya ɓarke. Duk da dai Aisha Humaira ta zama maharamarsa kuma matarsa ce. To sai dai shi wannan wanda ya damƙi hannunta, na san kun san shi, ba ba ku san shi ba, wato Tinubu. Ana ganin cewa to ai ita ba muharramarsa ba ce da har zai mika mata hannu su gaisa. To wannan dai yanzu shine cece kucen da ya ɓarke a kafar sadarwa ga baki ɗaya, musamman cikin TikTok, wanda ake ganin cewa bai kamata Dauda Kahutu Rarara ya bari matarsa wacce ya aura, wanda ba su gama ma cin amarcin nasu ga baki ɗaya ba, da gaisa da wani namiji a waje daban. Duba da idan aka dawo ɓangaren addini, taɓa hannu ko kuma jiki na wacce ba muharramarka ba babban laifi ne a cikin addinin. Ai kuwa mutane suka yi wa Dauda Kahutu Rarara ɗin ca'aka akan abin da ya faru, wanda wasu fa suna ganin cewa ba laifi ba ne don shugaban ƙasa ya gaisa da matar tasa, wato ita Aisha Humaira. Wasu ko ganin laifinsu ma suke yi gabaki ɗaya daga Dauda Kahutu Rarara ɗin har kuma ita Aisha Humaira, kan cewa akan me ita Aisha Humaira za ta miƙa wa wani namiji daban hannunta ba muharraminta ba kuma. To yanzu dai ana can ana ta cece kuce a kafar sadarwa akan abin da ya faru. Shin me za ku iya cewa game da abin da ya faru? Sai dai wasu fa suna ganin cewa ita Aisha Humaira babu yadda za ta yi ne. Shi yasa a lokacin da Tinubun ya miƙa mata hannu, ita ma ta miƙa masa hannu har suka gaisa. Shin menene ra'ayinku game da abin da ya faru har ma ake ta cece kuce a shafin sadarwa game da abin da ya faru da ita Aisha Humairan da kuma Tinubu? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashinmu na comment.